Abin da ya faru shine a ranar 29 ga watan Mayu, da ranar Litinin kenan da ta gabata, aka samu rahoton cewa wasu 'yan ta'adda sun shiga garin Tani da yake a ƙaramar hukumar Bindawa a yunƙurinsu na sata da garkuwa da wani magidanci mai suna Yahaya Usman. Nan take DPO na wannan ƙaramar hukuma ya yi jagoranci jami'anmu zuwa wannan guri inda aka daƙile wannan yunƙuri nasu, har muka samu nasarar hallaka mutum biyu daga cikin waɗannan, wanda daga bisani bayan an gudanar da bincike, bincike ya nuna cewa suna daga cikin waɗanda wannan runduna ta daɗe tana nema. Sun shahara, wanda ake zargin su da shahara da sata da garkuwa da mutane da kuma safarar miyagun makamai. Eh, tabbas mun samu nasarar samu bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da kuma harsashenta guda biyar. Alhamdulillahi, ko me za mu yi, za mu fara ne da sunar Allah, domin da neman yarda shi ne komai yake iya faruwa. Kamar yadda wannan runduna ta 'yan sandan jihar Katsina ta shahara gurin jajircewa gurin kawo zaman lafiya da wanzar da shi a cikin wannan jiha, kamar yadda na zo, zan ci gaba daga inda magabaci na ya ɗora da jajircewa da nuna hazaƙa da ƙwarewa a salon aiki na ganin cewa duk wata hanya da take da za a samu a wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda na wannan runduna ya tabbata.
Wani tabbaci za ku ba al'ummar jihar Katsina, musamman ganin tsohon gwamna da ya tafi, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya samu gudunmuwa sosai da haɗin kai ga 'yan sanda wurin yaƙar ta'addanci da ya addabi jihar, yanzu kuma ga sabon gwamna an samu? Shin wani tabbaci za ku ba al'ummar jihar Katsina don ganin cewa kun haɗin gwiwa da gwamnati wurin yaƙar ta'addancin da ya saura a jihar?
Alhamdulillahi, tabbacinmu shine kamar jiya kamar yau. Yadda muka ba da gudunmawa ga waccan gwamnati da ta sauka, haka har ila yau a shirye muke da mu ba mu wannan sabuwar gwamnati gudunmawa 100% na ganin cewa duk shirye-shiryenta na wanzar da zaman lafiya a wannan jiha ya zama abin tarihi, wato an cimma haƙa ta cimma ruwa, insha Allah.
A aikin ka bai yiwuwa sai tare da abokan aiki, wato 'yan jarida kenan. A ya za ka kyautata alaƙar ka da su?
Eh, shi wannan aiki na wannan ofis, wato kakakin runduna, yana tafiya ne hannu da hannu da 'yan jarida, kuma ina mai tabbatar ma 'yan jarida musamman na jihar Katsina wannan alaƙa, kyakkyawar alaƙa da take da su da wannan ofis, insha Allah ni ma yanda na zo ba zan yi ƙasa a gwiwa ba don ganin na ci gaba da ita, mun ɗora akan inda aka tsaya, kuma mun kawo ci gaba da ƙara samun fahimtar juna don ganin tabbacin cewa al'ummar jihar Katsina sun samu duk abin da ya kamata na zaman lafiya da abin da ya kamata.